Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ma kowa fatan alkhairi. A wannan bawan Allah ya ce, dan Allah malam a taimake ni a gaya mana maganin haɓo. Haɓo kamar yadda muka sani jini ne wanda yake fitowa a hanci haka nan. Wani lokaci kuma akwai dalilan fitowarsa. Wani lokacin kuma yakan fito ne ta da sabubban wasu abubuwa da suka faru. Akwai ciwon kai, akwai sanyi, akwai faɗuwa da sauransu dai. So wani idan yana haɓan sai ka ga abin ya wuce misali. Shi ƙa'idar haɓo ana yin shi jinin nan, wannan jinin in ya gama fita shi kenan zai tsaya da kanshi. So wani sai a ga ya zarce ya ƙi tsayawa yana ta fita. To ga duk wanda yake da wannan matsala, abu ne mai sauƙi, a cikin gidanku za ka shiga. In ka je gidanku ka shiga kicin wajen madafar abinci, maganin yana nan. Menene wannan? Kowa ya san albasa. Albasa ba maganar fara, ba maganar kowace irin albasa ce. Idan mutum ya kamu da irin wannan matsala ta haɓo, jinin yana ta fita yana gudana kuma ya ƙi tsayawa, an zuba ruwa, wasu za ga ana ta zuba musu ruwa a kai ana kaza. Kawai abin da za a yi shine a je a samo albasa sai a yanka ta. In aka yanka ta mai ɗan girma, sai a zo nan makwarkwaɗa nan wajen hancin nan, daga ƙasan hancin kawai sai a sa ta, sai a ɗan danna hancin haka. A ba da minti 15 zuwa 20 tana nan ɗin shi an danna. To insha Allahu rabbi, duk yadda jinin ne yake fita na haɓan nan, in Allah ya yarda a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin za a ga jinin ya tsaya. Saboda haka ga amsa nan a taƙaice, sai a jaraba. Idan kuma aka gwada aka ga yayi, to fa wajibi ne a kanka, ba zan ce wajibi kai tsaye ba, a'a, kai ma ka taimaka ma wasu 'yan uwanka wanda ka ji suna da wannan matsala. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya warkar da marasa lafiyan mu, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. Allah ka ba mu lafiya mai ɗorewa.